Idan mutum biyu suka kasance su biyu ko su uku ko su biyar ko su shida, face Allah yana tare da su duk inda suka kasance, da iliminsa da ikonsa da jinsa da ganinsa, ba za su fita daga cikin wannan ilimin Allah ba. Saboda haka yana da kyau a gane wannan bambancin. Kada a ce Allah yana ko'ina, sai dai a ce ilimin Allah yana ko'ina da jinsa da ganinsa da ikonsa da ƙudurarsa, amma zatin Allah ya daidaita akan al'arshi, kamar yadda ayoyi suka tabbatar da wannan da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu takaita daga cikin falalar tauhidi. Abu na ƙarshe shine wannan tauhidin yana daga cikin abin da zai sa mutum ya samu rabota a rayuwarsa idan ya yi rayuwa ta duniya kuma ya haɗu da Allah. Domin Allah ya ce yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfane ka ba a ranar alkiyama, sai dai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya wacce ba ta shirka, ta kiyaye tauhidi kenan, ba ta shirka, ba ta saƙo, ba ta haɗa Allah da wani ba, ba ta kira wani Allah ba, ba ta nemi taimakon wani Allah ba, bai ma'ana ba ta roƙi wani Allah ba, ba ta yi bauta ga wani Allah ba, illa ma Allah bi qalbin salim. Kaga yana daga cikin mahimmancin tauhidi da girman tauhidi, zaka samu tsirata a ranar alkiyama domin ka je da tauhidinka, zaka samu ceto na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah zai sanya ka a cikin me wanda za su shiga aljanna dalilin kiyaye tauhidi. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a fahimta shi ma na mahimmancin tauhidi. Za mu takaita duba da lokaci ya riga ya ci mana. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, insha Allah za mu dora a cikin wannan karatu mai albarka na wannan littafi mai albarka na Haqiqatut Tauhid. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Sannan marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su.